Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So kamar da kuka kalla a title na wannan bidiyon, zan nuna muku sabuwar hanyar da za ku samu $9 for free. Okay. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration, zan nuna muku yadda kuma har za ku yi deposit, kuma yadda za ku yi withdrawal, da kuma yadda za ku yi aiki da application ɗin gabaki ɗaya. First abin da za ka yi shine za ka zo kana danna kan link ɗin, fuskar da zai kaka ita ce wannan. So yana kaka fuskar, a nan wajen za ka sa Gmail ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka a nan, sai ka danna get code. Kana danna get code, za su turo ma OTP a cikin email ɗinka. Sai ka zo nan wajen ka danna setting nan wajen. Idan ka danna, sai ka akan wajen alaman searching ɗin nan, sai ka searching ƙasarka. Ok, kamar da kuke kallo, mu yanzu a Najeriya muke, za mu rubuta Najeriya a nan wajen. Bayan ka sa Najeriya, sai ka danna wannan alama ta confirm ɗin. Kana danna wannan alama ta confirm ɗin, za ka ga Najeriya ta yi selecting. So sai ka sa number wayarka a nan wajen without zero. So a nan wajen za ka sa number wayarka without zero. A nan wajen sai ka sa passport, a ƙasan sai ka ƙara confirming passport. Bayan ka sa, sai ka danna wannan alama ta register now ɗin nan. Kana dannawa, zai registration successfully. So ba tare da ka ba kanka wani wahala ba, zai yi login da kai. So mu yanzu misali bara mu shiga zuwa cikin account namu, no need mu ƙara yin register. Bayan ka register, idan kana zuwa nan wajen, za ga sun baka $200. So abin da za ka yi shine za ka zo setting nan wajen, wannan alamar nan, sai ka danna a kanta. Kana dannawa, za ta buɗe maka fuska kamar hakan nan. So abin da za ka yi a nan wajen shine ga inda aka sa miner list nan, sai ka danna a kansa. Kana dannawa, zai kawo maka fuska kamar haka. To a nan wajen ga inda aka sa ta alama ta purchase quantity ɗin nan, wannan nan wajen. So sai ka danna a kansa. Ok, sai ka danna a nan inda aka sa tower ɗin nan, sai ka sa 1. Kana sa 1, sorry, ba 11 ba, 1 za ka sa. Kana sa 1, sai ka danna alama inda aka sa buy miner ɗin nan. Kana dannawa, zai siyu successfully. So mu yanzu already mun riga mun siya, kuma so ɗaya ake siyanta. Ok, bayan ka siya, idan ka dawo, bayan ka siya, sai ka bari idan minti 5 ta yi cicif. Bayan minti 5, sai ka zo nan wajen inda aka sa alama ta miner ɗin nan, sai ka danna a kanta. Kana dannawa, a setting nan wajen za ka ga inda aka sa ma alamar receive income, sai ka danna a kansa. Kana dannawa, kana dawowa, za ka ga balance ɗinka ya koma. Kana dawowa cikin profile inda aka sa mine ɗin nan, za ka ga balance naka ya koma $9 a nan wajen, $9 za ka gani. Ok, yadda za ka yi deposit shine za ka zo setting nan inda aka sa transfer in ɗin nan, sai ka danna a kansa. Kana dannawa inda aka sa transfer in ɗin nan, sai ka ƙara danna in nan inda aka sa transfer in ɗin nan. Kana ƙara dannawa, so za su nuno ma wannan a notice ɗin nan nasu, gashi nan. So sai ka karanta, if you idan kana so za ka iya karantawa. Ok, so bayan ka karanta, sai ka zo nan wajen, ga alama nan daga saman nan an sa USDT TRC20, nan kuma an sa USDT ERC20. To wannan zaka zaɓa USDT wannan TR, wannan TRC20. So bayan ka zaɓa, sai ka ɗan yi ƙasa kaɗan, ga inda aka sa alama nan ta copy wallet address. So amma ka karanta nan wajen, yana da kyau. Gashi nan suna cewa, ga nan dai ɗan bayanin nasu, sai karanta a gashi nan. So mu yanzu idan mun tsaya karantawa, bidiyon zai iya ɗan yin tsayi. So bayan ka yi copy wallet address ɗin naka, sai ka koma zuwa cikin exchanger ka wadda kake da dala a ciki. Misali, in Binance ne kake da dala a ciki, ko kuma Trust Wallet ne kake da dala a ciki, a ko ina kake da dala, kawai sai ka je ka turo dalar ka zuwa cikin wannan platform. Kana turo ta, instantly za ta shiga, ba sa ɓata lokaci wajen deposit. Ok, bayan ka turo ta, kana dawowa a so kafin dai mu ce, bari in gaya muku wani abu ɗaya a nan wajen. Misali, yanzu ka kwafi wannan wallet address ɗin, ka turo kuɗi ba, to ba za ka iya ƙara turo wani kuɗi ba. So ba ka ƙara turo kuɗi ba, za ka ƙara zuwa setting nan wajen, sai ka ƙara kwafin wallet address, domin suna canza wallet address ɗin time by time. To duk lokacin da za ka yi deposit, ka tabbatar ka yi, ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin kafin ka je ka turo. Kar ka turo a wancan previous one, wannan previous one ɗin, kar ka turo a cikin sa. Ok, so kuma sun ce a nan wajen, idan kun kula, sun ce "Please complete the recharge operation Within 2 hours. So suna so ka yi wato ainihin transaction din a ka turo, ka yi deposit naka in less than 2 hours. So wannan shine. So bayan ka yi deposit naka successfully, so sai ka dawo ka koma zuwa a nan, za ka kalli balance naka ya karu. A nan wajen za ka kalli balance ɗinka ya karu, ya zama 30. So $21 ake deposit. Idan kai depositing $21 da $9 da suka baka, making 30 kenan. Ok, bayan ka yi deposit ɗin $21 ya kama dala 30, sai ka zo sai ta nan wannan alama nan, sai ka ƙara danna ta. Kana danna ta, sai ka zo inda nan inda aka sa ma VIP, wannan nan inda aka sa B1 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 machine ɗin nan, sai ka danna inda aka sa miner list. Kana danna inda aka sa miner list ɗin nan, zai kaka nan wajen. To ni yanzu ban da dala 30 a ciki, yasa zai nuno ma haka. Amma kai yana nuno ma sai ka danna alama ta 1. A bari muku misali da wannan ɗaya, wannan ta farkon. Za ka kalli wajen nan. So za ka sa wajen da aka sa purchase quantity, za ka sa 1 ne. So kuma akwai, za ku kalli day 3 da day 1. To day 3 din za ku ɗauka, sai ku danna kan day 3. Kana danna day 3, sai ka sa inda aka sa buy miner. So akwai namba ta a screen na wannan bidiyon, mutum zai iya mun magana domin neman wani ƙarin bayani. Ok, bayan ka siya miner successfully, to duk bayan 24 hours zaka zo nan inda aka sa alama ta miner ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna, zaka ga inda aka sa ma receive income, sai ka danna. Duk bayan 24 hours zaka yi haka tsawon kwana 3. So bayan ka gama, za ka kalli balance, za ka kusan $32 a nan wajen. So abin da za ka yi kawai shine, ga yadda za ka yi adding wallet address naka kuma shine nan setting da aka sa wallet address nan, sai ka danna a kansa. Kana dannawa zai kaka fuska kamar hakan nan. So za ka ga inda za ka yi adding wallet address naka. So mu yanzu misali bara mu shiga inda aka sa edit nan, sai mu zo. So bayan ka sa wallet address naka nan, sai ka sa TRC20 a nan wajen. Nan TRC20 mutum zai zo zai sa. So a nan in ka sa TRC20 ɗinka, sai ka danna inda aka sa get code, get verification code nan. Kana dannawa, sai ka sa confirmation. In ka je email naka ka ɗauko verification code ka sa a nan wajen, to sai ka danna confirming. Da kana danna confirming, zaka idan ka dawo zaka ga naka kai ma ya koma haka. So bayan kai haka, bayan kwana 3 kawai zaka iya cire kuɗinka ba tare da ka sha wani wahala ba, kuma kuɗinka zai shiga in less than 24 hours. Yadda za ka yi referring mutanen ka shine za ka zo daga setting home ɗin nan, sai ka danna nan inda aka sa invite friends. Idan ka ja ƙasa, can ƙasa kenan, sai ka danna inda aka sa invite friends. Kana dannawa za su nuna fuska kamar haka. To sai ka danna akan nan wajen da aka sa alama ta copy nan, sai ka yi copy sa. Kana copy, sai ka je zuwa cikin WhatsApp naka ko Facebook, duk wani social media da kake da shi, sai ka tura wa mutanen ka. So akwai kuma wani tsarin referral content da suke yi shine, misali idan kai inviting mutum biyar suka siya VIP 1, za su baka dala 20. Idan kai inviting mutum biyar aka buɗe musu, in kai inviting mutum biyar aka buɗe musu VIP 2. Domin idan kun kula a nan wajen setting nan, idan kun shigo setting nan, za ku kalli wannan not open. To dole sai na siya wannan tukunna za su buɗe mun wannan. So haka tsarin nasu yake, sai ka siya za su buɗe ma na gaba, sai ka siya za su buɗe ma na gaba. To haka tsarin nasu yake. So misali ka gayyaci mutum biyar kuma duk sun yi deposit, sun siya miner. Idan kana so ka yi samu wannan a dala 20 din, za ka zo nan setting nan inda aka sa official, wannan official channel din nan, sai ka danna akan shi. Kana danna, zai kaka fuska kamar haka. To sai ka danna akan wannan masu alaman WhatsApp WhatsApp din nan. To a cikin ƙwaya hudun nan kawai ka danna ɗaya. Kana danna ɗaya, zai ɗauke ka zuwa cikin WhatsApp naka. Yana kai ka cikin WhatsApp naka, zai kaka fuska kamar haka. Kawai dai turanci ne dai ka musu dai kawai abin da za su fahimta. To za su turo ma layin wata customer care wanda take bada bonus din. Za ta tambaye ka turo musu, ta turo maka, ka turo mata hoton referral contact naka da dai dukkan wasu abubuwan ta tambaye ka zaka tura musu. To za ta yi funding ma dala 20 wanda zaka iya cire kayanka ba tare da shan wahala ba. To wannan shine hanyar da zaka samu kuɗi da wannan application din mai suna AG Fall. So wannan application insha Allah za su ba da alkhairi. To amma shi dai kullum muna gaya muku, a duk lokacin da aka kawo muku abu sabo, yana da kyau ku shige shi, ba sai lokaci ya gure ba. To kuma duk iya mutanen da kai referring za ka kalle su a nan wajen. A nan wajen za ka kalli mutanen da ka gayyata ga baki ɗaya. So wannan ita ce hanyar da za ka samu kuɗi da AG Fall. A zan aje muku link ɗin WhatsApp group nasu, link ɗin WhatsApp group nasu da link ɗin WhatsApp group namu a description wannan bidiyo. So duka dai duka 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 dai ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun daɗi wannan bidiyon, kur ku manta danna mana alamar like.